Masu sauraron mu, ina fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Amma kafin in ci gaba, ina tunatar da ku da ku danna mana subscribe tare da taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labarin da zarar mun ɗora. Haɗin Allah kashi na 15. Tunowa ya inda suke, ya kasa ƙarasa maganarsa. Sauke ajiyar zuciya ta yi tare da ƙara lafiya a jikinsa. Ganin haka ne yasa su Ummu barin musu bedroom ɗin. Ita ko har ƙara lafiya ta yi a jikinsa. Nan wani mugun bacci ya awon gaba da ita. Kwanta da ita yi tare da lulluɓa mata blanket. Ya sakar mata wani hot kiss a forehead ɗinta. Ya juya da niyyar tafiya kenan ya ji ta kamo hannunsa. Waigawa ya gani ya yi baccin ta ma take nan ya bar mata hannun ya koma ya zauna tare da kallonta. Sai da ya bari ta yi nisa a baccinta sannan ya zama hannunsa a nata ya tafi tare da ja mata ƙofar. Fatu na gani zaune suna hira da Inoro, ta ce, "Aradu Fattu, ko a mafarki ban taɓa tunanin za mu zauna a aljannar duniya irin wannan ba. Sai nake ganin dama malam na nan ya rage ya a raye, sai gashi a dalilin Hari muna jin daɗin rayuwa." Iyi, suna hirar knocking aka yi. Innauro ta kalli Fattu ta ce, "Je ki buɗe, ƙila bokan Turai ya zo dan ɗan albarka." Nan ta miƙe ta nufi ƙofar ta buɗe. Dr. Fuad ne ya shigo bakinsa ɗauke da sallama, inda ya wurga mata wani kallo mai wuyar fassarawa. Ya shige nan ya waiga inda Innauro take. Fatu ta gaishe shi ita ma. Fatu ta gaishe shi ita ma. Ya kalli Innauro ya ce, "Inna dama unguwa Fatu za ta raka ni in ba damuwa." "To ku je, amma kar ku daɗe." To, nan Fatu ta shige ɗaki ta canza kaya, ta saka wata rantsatsiyar Arabian gown, ta ɗan shafa powder, ta shafa, ta sa yafa mayafi ta saka kamar yadda mai aikin su ta nuna mata. Ta ɗauki takalmi da jaka black ta fito, sai wani sheƙin ƙamshi take yi. Sai wani sheƙin ƙamshi take. Tun daga nesa Dr. Fuad ya kafe ta da ido har ta ƙarasa inda yake, ta shiga mota suka tafi shopping. Shopping ya kai ta, suka ɗan sha ice cream da ɗan abun motsa baki, sannan suka tafi. Ba su zame ko ina ba sai wani park. Parking ya yi suka fito suka jera kamar wasu amare. Wani ƙayataccen guri suka nufa, suna shiga gurin ta ɗauka nan fa hankalin Fattu ya tashi, ta waiga ba Dr. Fuad, ba alamarsa, ga duhu. Ƙara tsorata ta yi ta shige cewa, "Bokan Turai, yau na shige su, dama ka kawo ni ne don ka ɓatar." Kasa ƙarasawa ta yi sakamakon ganin wani haske mai colours ya bayyana. Waigawa nan da za ta yi da niyyar duba Dr. Fuad, ta gan shi ya yi kneel down gabanta ya ce, "Fatima, ina son ki, ina ƙaunar ki. Tun da na fara ganin ki ina fatan samun ki a matsayin uwar 'ya'yana. Ki taimaka ki so ni ko zan samu salama a zuciyata. Ina so ki zamo min bango majingini a rayuwata." Ya ƙarasa tare da miƙewa. Wata haɗaɗɗiyar rose flower mai irin kayan jikinta ya miƙa mata. Kunya ce ta lulluɓe ta, ta kai hannunta da niyyar amsar fulawan, ya cafki hannunta ya fito da wani danƙareren diamond ring ya zura mata tare da saka mata rose flower ya ce, "Kin yi shiru, ko ba kya so na ne?" Rufe idonta ta yi tare da cewa, "Ina son ka ni ma." Ta ƙarasa tare da rugawa da gudu ta nufi gurin motarsu. Ganin haka ya sa ya murmushi ya bi bayan ta cike da farin ciki. Yana zuwa ya zagaya ya buɗe mata ƙofa ta shiga ya rufe, sannan shi ma ya zagaya ya shiga suka tafi. Washe gari da safe Inno na kwance ta ga Hadiri ta ruga da gudu ta fita. Binta ta yi, hango ta ta yi tana ta kwara amai sosai sosai. Shiru Inna ta yi tana kallon ‘yar tata, sai zuwa can ta ce, "Au, bara ina zuwa." Nan ta shiga ɗaki, bata jima ba ta fito hannunta ɗauke da wata ‘yar ƙwarya. Tana fitowa ta nufi gurin Hadiri tare da cewa, "Gashi ki sha. Manta ne dama yau ya ce a baki kafin wannan musulmin mijin naki ya zo." "To." Ta amsa ta kafa kai ta shanye tas. Inna ta kama ta suka nufi ɗaki. Suna zama suka ji maganar su Goje a tsakar gidan. Gagare ne ya ce, "Ke Inno kike kowa ina matata take da ciki na? Ashe saboda ke munafuka ce Hadiri baki gaya mun ba, sai da Malla ta faɗa mun. To yau zan yi maganin ku ke da wannan ƙuntacciyar tsohuwar nan." Ya ƙarasa tare da yaye labulen ɗakin Inno. Inno na jin abin da Gagare ke cewa jikinta ya hau tsuma, ta kalli Hadiri. Me za ta gani? Hadiri wata murƙususu, wanda hakan ya daidai da ɗaga labulen Gagare. Cikin sauri ya shiga ɗakin, inda ita kuwa Hadiri zafin ciwo ya yi zafi, jini ya fara zubowa ta ƙafafuwanta. Cikin sauri Gagare ya ƙarasa ya ɗauke ta cak. Cikin tashin hankali ya kalli su Gwaggo ya ce, ya kalli su Goje ya ce, "Ku tsere mun wannan munafukar tsohuwa, yau sai na ga abu Bayanta cikin nawa kuke haɗa kai za su zubar min? To sarki, ka yi sauri kar ta rasa cikin. Za mu ji da wannan shegiyar tsohuwar. To, nan ya kalli Inno ya kaɗa kai ya tafi. Yana fita ya yi kiciɓis da Baffi wanda dawowarsa kenan daga masallaci. Dr. Fahad ne ya kalli wata mata ya ce, "To, bara na kira ta a yi mata interview ɗin." "To sir." Nan ya fita ya koma mota, yana zuwa ya kalli Fatu ya ce, "Zuciyata ta so mu je cikin makarantar." Rufe fuska ta yi alamar jin kunya, ya ce, "To." Nan ta fito suka tafi. Suna zuwa aka yi mata interview, sosai ta burge shi, ya roƙi arzikin a saka ta a SS1. Sannan suka yi sallama ya tafi. Inda suka tafi da principal ta kai ta class ɗinsu. Ummi ce zaune gaban wata mata ita da Abdallah, suka zayyana mata irin dukan da su Aliyu suka yi masa. Ta yi wata mahaukaciyar da ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, buƙatar ki ta biya, ba dai so kike yi a sa sarkin ya tsine shi? Ki kwantar da hankalinki, Aliyu sai ya zama abun tausayi." Yauwa yauwa talawwa, in dai buƙata za ta biya ba abun da ba zan iya ba, ba zan iya ba. Har ni zai dukar waɗa ya kwana lafiya akan wata can, ƙila ma karuwarsa ce. Wallahi kuwa Ummi, daga gani yadda yake mata karuwarsa ce. Yanzu kin ji yadda kayan aiki na ke zafi a gabana yayi ta duka na. Auso yake yi ya karar min da jikoki kenan na ƙi samun su. To bai isa ba wallahi, sai na ga bayansa daga shi har shegiyar tasa. Kwanta da hankalinku, zan yi maganinsa, amma fa za ki sa a kawo min ƙasar takalminsa da za kuma a sai kuma manyan guda uku, da zakuna za a saya manya guda uku. To fa ina za mu samu ƙasar takalminsa? Au to, tunda baki shirya ba ku tafi, ko ɗiyarki ba kya so ta ɗebo miki, amma fa kar ku bari kowa ya gani, na san gidanku akwai 'yan aiki, ku yi hankali. Ummi, zan duba miki in mun koma. To, nan ta ba da kuɗin zakunan da kuɗin aiki suka tafi. Suna zuwa gida Abdallah ya shiga part ɗinsa cikin tafiyar 'yan shaye-shaye. Yana shiga ya yi wanka ya gasa gurin sosai. Ya shirya cikin baƙar suit ya fara tafiya cikin sauri yin part ɗin Aliyu. Ko me ya tuna kuma ya dawo, a zuciyarsa ya ce, "Gwara in na dawo daga club ɗin na leƙa." Ya fara tafiya. Ashwaya ce ta kalli Mommy ta ce, "Mom, bara na sa kwallin nan na je ko?" "To, yi maza." Nan ta sa kwallin ta fita, idan ta rufe idonta. Ƙawarta Rafa ta kama hannunta suka tafi. Aliyu na gani ya sha wanka cikin wata black suit mai ɗaukar ido. Ya fara tafiya cikin sauri har zai buɗe handle ɗin bedroom ɗinsa sai kuwa ya juya, a zuciyarsa ya ce, Yau sai na ga takardar da aka bani ta Aishatu da ba a so na gani." Ya juya ya koma ya buɗe bedroom ɗinsa ya ɗauko takardar ya fara buɗewa. Saɗaf saɗaf Sausa ta taho da 'yar ledarta, tana ganin ya wuce tunaninta Aliyu ne ya sa ya fito da baƙar suit ta ebi ƙasar. Ganin ta juya da gudu cike da murna ta nufi part ɗin Ummi. Suna fitowa Rafa ta ce, "Ashwariya, buɗe idonki, gashi nan, wallahi da alama fita zai yi, amma fa ya haɗu." "Ki daina cewa ya haɗu, kin san fa nawa ne, bara na buɗe." Tana buɗewa suka yi ido huɗu da Abdallah da ya ɗago don ganin wadda take zabga wannan ƙamshin. Ji yayi duk duniya ba ya da wadda yake so tamkar Ashwariya. Ya ce, "My love, ina son ki, ba zan iya rayuwa babu ke ba." Ya ƙarasa tare da matsawa gurin Ashwariya. Gaban Ashwariya ne ya ba da dam, ta kalli Rafa ta ce, "Dama ba kya ƙaunata, shi yasa kika sa na buɗe ido da wannan ɗan iskan ko? Wallahi sai dai ki aure shi tun da aikinsa illa abin shine zaki yi min haka." Ta ƙarasa tare da fara tafiya cike da haushin abin da Rafa ta mata. Jita Abdallah ya rungume ta ta baya tare da cewa, "Ina zaki kuma a bar ƙaunata?" A zuciya Ashwariya ta ce, "Gidan ubanka zani, sake ni ni da Allah malam, Allah ya raba ni da aurenka, sha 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 kawai." Ta ƙarasa tare da fisge hannunta a jikinta. Tashi tafiya ta fara yi. Dariya Abdallah ya tare da ce mata, "Ai yarinya, duk abin da zaki ce sai dai ki ce, amma ban ga uban da ya isa ya hana ni aurenki ba, ya hana ni aurenki a bar ƙaunata, kuma ni ma bin ki zan yi duk inda zaki." Ya ƙarasa maganarsa tare da fara tafiya da gudu. Ashwariya ta kwasa, shi ma gan tana gudu ya sa shi ma da gudu ya bi bayanta. Rafa da ke kallon ikon Allah ba da san lokacin da suka Ta dariya ba, ta ce, "Kenan wannan ba shi bane, amma ko zan so na ga Aliyun da ƙawata ta haukace a kansa. Ƙila dan ni ban je gurin walima ba shi yasa ban gan shi ba. Bara na bi su ni ma kar ƙawata ta ƙara fusata." Nan ta bi ta ita ma dan ganin yadda za ta kaya tsakanin Aliyu da Ashwariya da Abdallah. Sausa na shiga part ɗin Ammi, bata zame ko ina ba sai gaban Ammi tana haki. Ammi da ke shan apple ta ce take kallon ta ce, "Ke kuma meye zaki kike gudu kamar an kama ki? Ko dai kama ki aka yi baki ebi ƙasan ba?" "A'a Ammi, ga ta ma na ebo." Da sauri Ammi ta aje ta rungume ta tare da cewa, "Yanzu na san na haifi yara masu share min kuka na." Murmushi Sausa ta yi tare da cewa, "Ammi, ai ba abin da zaki ce kina so ba mu yi miki ba, dole mu share miki hawayenki. Amma na yi daɗi, tashi mu tafi ki canza kaya ki yi ɓadda kama, ni ma canzawa zan yi mu tafi cikin shiri mu kai." "To Ammi." Ammi na san wani abu kuwa? "A'a, sai kin faɗa 'yata, magani menene ya faru?" "Ammi, halin mu ɗaya wallahi." Dariya Ammi ta yi tare da cewa, "Ke sai yanzu kika sani, ai duk hali na kuka kwaso ke da yayanki da yake ke ba kya rabuwa da shirme shi yasa baki gane ba. Mu je da Allah mu je mu dawo." "To amin mu." Suka shiga suka yi ɓadda kama suka fito. Ammi ta kalli 'yan aikinta ta ce, "Zan je unguwa na dawo yanzu, in ana nema na ku ce ina toilet." "To Hajiya." Nan suka tafi. Suna isa suka zauna sai ga bokanya ta fito. Nan Ammi ta shiga yi mata kirari har sai ta zauna, sannan ta kalle ta ta ce, "Kun samo ne?" "Eh, mun samo, gata yau yanzu ma ita muka kawo." Nan ta amsa ta fara surkullenta na matsafa. Nan ƙasa ta ɓace ta kalli su Ammi ta ce, "Aikin ku an gama shi. Yau za ki ga canji daga gun mijinki, za ki ga ya tsani Aliyu, ba zai taɓa son shi ba, kuma aikin ba zai taɓa karyewa ba. In ko aka karya shi, ko ki haukace ko ni na mutu, cikin biyu za a yi ɗaya. Amma na ji daɗi, ai ba ma zai kare ba." Nan Ummi ta aje wata ƙatuwar jaka ta ce, "Talawa, gashi nan a sai wasu ɗan tsiti goro, godiya suke yi." Nan suka juya suka tafi cike da murnar yin nasara. Yana buɗe takardar ya ci karo da rubutu kamar haka: "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Baba mai gadi, na so na haɗu da kai amma hakan bai yi ba. Ina so ka riƙe min Aisha ta amana. Insha Allahu zan so na ɗauke ta a daren da na baka ita. Ka tafi da ita a daren ɓarayi suka zo don su sace ta, suka tarar bata nan, suka koma suka sanar da ita sun ɗauki Aishatu. Nan ta yi farin ciki sosai a daren. Na kira abban Aishatu na faɗa masa, ina kuka kamar gaske. Ɗaukar ta aka yi, nan ya yanke jiki ya faɗi. Jin haka ya sa ni ma na nufi gidan, ina zuwa na tarar da an cicciko Alhaji za a kai shi asibiti. Nan aka saka shi, ni ma na shiga muka tafi. Muna zuwa aka nufi emergency da shi. Nan na kai na kawo, ina ganin Alhaji Bello da mai gadin Hajiya Binta a waje. Na nufi gurinsu, ina zuwa na fashe da kuka na ce, ko an faɗa wa Alhaji gaskiyar abin da yake faruwa? Nan Alhaji Bello ya ce, kar ki faɗa masa, saboda Binta duk da take ‘yar uwar Alhaji Umar ba ƙaramar maƙiya ba ce, yanzu ki bar zancen kawai, na san mai gadinki mutumin kirki ne, zai riƙe Aishatu da amana, ni kuma na san zai dawo miki da ita wallahi, amma muddin kika faɗa masa tana nan to dole Binta ta sani, in ko ta sani na san ba sawa za ta yi a sace ta ba, sawa za ta yi a kashe ta, tunda tana ganin ita ba ta taɓa haihuwa ba. Ki yi shiru da bakinki, insha Allahu zai samu sauƙi. Ai ni gani nake yi kamar za mu zalunce shi, wallahi babu wani zalunci, ni nan da kike gani duk da ɗan uwan Alhaji Umar ne, ba zan so a ce an samar masa ba. Ki yi shiru kawai. To ku zo mu shiga kar a zarge mu. Nan suka shiga muka zazzauna inda Binta ke ta bina da kallon wulaƙanci. Ba mu jima da zama ba doctor ya fito, tashi muka tsaye tare da saurin cewa, "Doctor, ya Alhaji?" Ku kwantar da hankalinku, Alhaji ya samu sauƙi. Mun yi masa allurar bacci saboda ba ƙaramar damuwa yake ciki ba. Ya jinjina ga jininsa da ya yi mugun hawa, amma insha Allahu zai samu sauƙi. Nan dai muka yi ma doctor ɗin godiya, ya ce mana ma iya shiga. Nan muka shiga muka zazzauna. Ko da na shiga sosai Alhaji ya bani tausayin ganin lokaci ɗaya ya rame. Ba Alhaji ba da Ba Alhaji ya farko ba sai 10 na safe, yana farfadowa da sunan Aishatu ya farfado. Sosai ya bani tausayi, nan nake faɗa masa cewa muna falo ni da Aishatu, bara na yi sako shigo gidan. Nan suka tafi da mai gadi da Aishatu. Sosai Alhaji ya shiga kuka kamar ƙaramin yaro, yana sambatu. Nan ya kalli Alhaji Bello ya girgiza min kai. Sosai sosai mijina ya bani tausayi saboda ba ƙaramin sabo ya da Aishatu ba, saboda yarinyar har ta fi son ubanta a kaina. Bayan sati ɗaya aka sallame mu muka koma gidan. Na Alhaji ya bada cigiya a gidajen yaɗa labarai da talabishin, ya sa kuɗi miliyan 3 ga duk wanda ya kawo masa. Ko da muka koma sai Alhaji ya ce sai dai mu haɗu gari ɗaya, a fita gida ɗaya, saboda baya son a ƙara yi masa abin da aka yi masa. Nan na ce ya bari kawai kowa ya zauna a gidansa. Ya ce a'a. Nan ya ce Binta ita ce ƙarama, ita za ta dawo gidana mu zauna. Ko da zance ya isa kunnen Binta, sosai ta ji haushi, ta ce ba ta dawo ba. Na Alhaji ya ce bata isa ba. Ko da ya zo yana faɗa min, ce masa na yi ka yi haƙuri, ni na je gidanta na zauna. Nan ya ce ita za ta dawo, ita ta ce ƙarama. Baya da ta iya haka ta dawo. Bayan dawowarta da wata ɗaya, ranar ina zaune a ɗaki Alhaji ya dawo, ina jin motocin shi na fita dan tsabar miji na falo. A nan na sami Binta, ita ma ta sha kwalliya, tana gani na ga ta saki wani murmushi. Na ɗauka abun arziki ne yasa na sa ni ma na mayar mata. Alhaji na shigowa muka ƙarasa gurinsa don tarbarsa. Muna ƙarasa Alhaji ya ce wai wari yake ji a gidan nan. Na ce anya kuwa Alhaji, sai dai a waje ka ji ko ƙila. Nan ya ce shi dai a nan ya ji. Nan muka ƙarasa a gurin abinci don dama na kammala abinci na an kammala abincin nasa. Na kammala abincin nasa. Masu aiki su shirya mun a dining. Nan muka ƙarasa don cin abinci. Sosai Alhaji yake ta yamutsa fuska, ina lura ni duk ban kawo wani abun ba. Nan muka ƙarasa na zuba mana abinci muka ci. Muna gamawa na wuce bedroom ɗina, na yi sallah, na yi addu'a, na zauna ina lazimi. Na Alhaji ya shigo, na ga yana yamutsa fuska, ya ce warin har yau yana jin sa. Na kalle shi na ce wai Alhaji, wanne irin wari ne wannan da ni bana jin sa? Ni nan yake shaida min wai warin jaɓan. Nan na duba ban ga komai ba. A haka muka kwanta a daren ranar. Banda a ranar abin da bai taɓa yi ba shi yayi, wai na yi fitsarin kwance. Sosai abin ya bani mamaki. Bayan wata 2 ina ta zuba idon ganin ka baba, amma shiru, ga duniya ta mun zafi. Sai abin ya kasance duk ran da Alhaji yake ɗaki na to sai na yi fitsarin, gashi ya ta ce mun yana jin warin jaɓa. To masu sauraro, ina ga duka anan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni 'yar Hanifa nake cewa mu ni lafiya.